ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, يا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan dangi ko da godiya su tabbata Allah mahalicci mai kowa da mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a yau yini na ranar Juma'a, wanda yake shi ne a 22 ga watan Allah Jumada Akhir, shekara da 1447, wannan manzon Allah 21 na wannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 12 ga watan 11 shekara 2025 miladiya. Muna na tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake gudana wannan masallaci na Mus'ab bin Umair, wanda yake gudana ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kulawa da majalisar malamai ta lafiya na musamman babban birni ta jihar Nasarawa, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'a da Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan shine karatunmu na satin baya. Mun kai ƙarshen aya ta nawa ne? Mun ce aya ta nawa ne? Aya ta bakwai ne ko ta shida? Aya ta tara, muna aya ta tara ne, mun kai kan aya ta tara wannan sura mai albarka, suratul A'raf. Yau za mu tashi akan aya ta 10. A nan muna roƙon Allah ya baki, muna roƙon Allah ya ba mu ikon kwatanta da faɗin daidai, duk abin da yake kuskure ne ya Allah ya ba mu ikon kwatanta shi. Idan ya zama la mahalatan, to muna roƙon gafarar Allah. Sa'an nan da masu karatun da masu sauraron, muna roƙon Allah ya azurta mu da yi don Allah, ya saka mana shi cikin kyawun ayyukan ranar tashin alkiyama. Za mu tashi a aya ta 10 wannan sura, suratul A'raf. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala qad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun. Allah ya ce wala qad makkannakum fil ardi, lalle mun makkana ku a bayan ƙasa, mun tabbatar da ku a bayan ƙasa. A Sheikh Mahmud Gumi da ya zo wannan aya ya ce wala qad makkannakum fil ardi, ai mun sarautar da ku a ban ƙasa. Bi ma'ana mun ba ku mallakan ƙasa da jujjuyawar al'amura da mutanen da ke ƙasa, ku ne shugabanni. Makkan na mana an sarautar da ku mutane a ban ƙasa ɗin nan, wanda ba aljanu ba ne ke ba aljanu ke kirkirar duniya, jinsin mutane ne ke kirkirar duniya. Aljanu ya rakiya ne a duniyar su, ya rakiya ne, amma masu jujjuyawa al'amari na duniya, kai da komo da cin gaban rayuwar duniya yau a hannu a yake hannu adam. Allah ce wa laqad makkannakum fil ard, hakika mun makkana ku, mun sarautar da ku a wannan ƙasa ta duniya. Sa'an nan waja'alna lakum fiha ma'aish, mun kawo ku duk ababen rayuwa wanda rayuwa ke ci gaba da su, mun mallaka shi a hannu. Ka tattare da haka Allah ya ce qalilan ma tashkurun, amma yan kaɗan ne ƙwarai cikin ku da suke nuna ɗabi'a ta godiya, bi ma'ana suke nuna godiya zuwa ga Allah, fahimce cewa lallai wannan san menene daraja da wannan kima da wannan kayan rayuwa ta daga Allah. Kaɗan ne ƙwarai in ji Allah suke. Bi ma'ana kenan komai na rayuwar duniya ko abubuwa da dama da suke a duniya, rayuwa baya tafiya sai da su. Dukkansu Allah ya mallaka su a hannun ku mutane, wanda ya cancanci ya samu cikakken godiya a wurin ku ta hanyar guje duk wasu ababen da ya haramta da kuma zakkewa duk abin da ya ce a yi. Wannan suna aikin godiya da bibiyan aikin da'a, sa'an nan nisantar aikin sabo. Wannan shi ne da'a, shi ne godiya. Godiya ga Allah kan ni'imar Allah ba baki ba ne za ka bar ka ce alhamdulillah kawai. A ina cikin ababen godiya tabbas bakin ka ce alhamdulillah, amma gaban ka kuma su yi aiki na nuna cewa lalle ka gamsu wannan ni'imar da Allah. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul menene, suratul Baqara, ababen rayuwa da komai na rayuwa a cikin wayan ababen da Allah ya kawo mana su. Allah ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nas ko bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrif ar-riyah was-sahab musakhkhar bayna as-samai wal ard. Sai ce la ayatin liqaumin ya'qilun. In kana ba wani abin da ake buƙatar rayuwa a duniya da ba shi a wannan aya. Duk ababen rayuwa da Allah ke ce waje anna lakum fiha ma'aish na wannan aya yana cikin wancan aya. Allah ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle cikin halittar sammai da ƙasa. Sai ce me? Waqtilafil layli wan nahar, da jujjuyawan dare da yinin su, wanda kan su muke rayuwa, cikin su muke rayuwa. Duk rayuwa ta duniyar nan sa'a biyu nan ne kawai muke ƙone shi a rayuwar da duniya.
Tun zamanin Annabi Adamu har a kare duniya, za a kare duniya ne da wannan halaye guda biyu. In ba kana yini ba, to cikin dare kai. Babu na uku, ba akwai na uku, babu. Allah ke cewa da jujjuyawan dare da yini wanda aka su ne. Kaga jujjuyawan dare da yini, in an ce yini kaga rana ke. Ababai nawa ne, sinadari nawa ne wanda ake sarrafa su ta hasken rana? Za ka iya lissafa su? Ababai nawa ne wanda ake sarrafa su don amfanin ɗan adam ta hanyar hasken rana? Shi ne waqta lafin laili wan nahar. Sa'an nan ababai nawa ne wanda baya buƙatar rana, wanda ta hanyar rashin ranar shi kuma zai samu ya zama ya bunƙasa, ɗan adam ya samu damar yin amfani da shi? Ababai nawa ne suna nan? Kaga waqta lafin laili wan nahar don amfani ku. Sai ya ce wa fulkin lati tajri fil bahr, da kuma jirgin ruwa wanda yake gudana kan teku. Ka kalli teku, ababai nawa ne muke amfanuwa da shi ta hanyar teku, tun daga ainihin kifin cikin ruwan, da gonan da muke yi na rani daga wannan irin ruwan, da sarrafa mene safara da muke yi a ƙarƙashin ruwan. Yanzu duk gari ko duk ƙasar da take da babban ruwa, to ba ƙasar da take da arziki irin ta. Haka ne ko ba haka ba? Duk gari da take da babban ruwa, arzikinsu ba ɗaya ba ne da kuma wurin da ba su da ruwa. To shi ruwa, babban ruwa a garin ku ko a ƙasan ku, kasancewar su kuran arziki ne a rayuwar duniya a yanzu, ko ba haka ba ne? Kaga ya faɗa maka wa fulki da tajri fil bahr. Sa'annan ga jirgin ruwan kanta, wanda a dalilin ruwan da ya samu jirgin ruwan a kai a komo a cikin wannan ruwa. Wasu na nan kai ana zuwa ruwan ne a yi wasa kuma a biya su. Wata ƙasar ta wannan hanyar take ƙara take tara da revenue, take jujjuya al'amuran yau da kullum nata. A je ƙasar wurin a yi wasa a kogi, a juya a dawo. Dubai yana cikin ƙasar ko? Dubai yana cikin ƙasar wanda za a je a shakata a ruwa, wannan ga ruwa ga hotel kuma a cikin ruwan, ka je ka buɗe ido ka biya kuɗi ka dawo. Bayan maganar kai da komar da za a yi safara a kan dubu, ga jirgin ruwan kansa. Sai ya ce wa ma anzalallahu minas sama, da irin abin da Allah ke saukar da shi daga sama, min ma'i, na daga ruwa, wanda a dalilin saukar ruwan fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, kasa da can busasshiya, a dalilin saukar ruwan sai ta rayu, sai ta kumbura, ta tsage, ta fashe, sai ta fitar da kayayyaki kala kala, ciyawa iri iri, kayan marmari kala kala, don mai zaƙi, mai bauri, mai ɗaci, wanda kowanne daga cikin waɗannan launuka guda uku jikinka na ɗan adam na buƙatar sa. Jikin ɗan adam na buƙatar zaƙi, yana buƙatar bauri, yana buƙatar ɗaci. Wani amfani ga ciyawar da zai fito, dabbobi su ci, su yi mai, su girma, sa'an nan ku samu damar ku yanka ku ci nama. Mata'an lakum wa li an'amikum, jin daɗin ku da kuma dabbobin ku. Allah ce fa ahya bil arba da a rayar da ƙasa bayan da ta can damu. Fa akhraja bihi fa ahya bihi al-arba da wato ban fiya min kulli dabba. A dalilin raya kan da ruwan yayi, sai ta watsa dukkanin kwayayyaki na abinci da kuka ko. Wata sirifin riyahi, da jujjuyawan iska. Ka kalle yawan iska, ya muke amfani da iska yanzu? An sai kake amfani da shi, muke amfani da me yake ba ka wannan dama? Iska. Ko ba iska ba da ake yin rasa da shi, babu iska zai ba su da yi da ma ko da telefon da na lafiya ne yi da iska ake yi. Iska ne ke ɗaukar ka sama a matsayin jirgin ruwa, jirgin sama ba iska ba iska da iska ne ke wannan aiki. Allah ya ce wa tasrifin riyah, da jujjuyawar iska wanda muke amfani da shi. Jirgin sama, kowane jirgin da ya tashi a duniya, kowane jirgi yana da hanyarsa, duk a wayan iska. Maganar da kake yi da wani a can wata ƙasa ko a wani gari, duka a iska yake bi ya kai musu. Iska ne ke ɗaukan wannan saurin.
Ko ba iska ba ne? Iska ne. Wata sarifu da wasu sahaba da kuma mai giragizan da ke ɗaukan ruwa mai nauyi, tun tana wofintacciya ita girgizan za ta zo ta yi ciki, ta kumbura, ta yi nauyi, ta tsage, ta zubar da ruwa matsayin yaya don amfani. Allah ce duka wa'annan la ayatin, duka ayoyi ne na Allah, alama ce kan cewa lalle a kowane ya halicce, alama ce kan cewa bayan a kowane ya halicce su akwai manufan halittar su, akwai manufa. Amma sai ya ce da kauni ya aqilu, ga mutane wanda suke hankaltar al'amura, masu hankali ba da ba, ulul albab kenan. Wayannan su ake kiransu al-ma'aish, ababen rayuwa. Yanzu a rayuwar duniya akwai abin da ba shi a wannan ayar da akwai shi? Babu shi. Duk abin da ka sake amfani da shi a rayuwa ta duniya ina cikin wannan aya. To shi ne Allah ke cewa waja'alna lakum fiha ma'aish, sai muka sanya muku ababen rayuwa a cikin wannan ƙasar da muka shugabantar da ku akan. Amma tare da haka Allah ya ce qalilan ma tashkuru, ‘yan kaɗan ne ƙwarai suna gode, wanda ya cancanci kuwa a gode masa. Ni'imomin kuma wannan ya fi maka ne gurin a dunkule ba sa kuwa, ga sunan da yawa tun daga kan karan kanka, halittar kanka. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ta ce in kun tashi so ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku irin wayannan ba za ku kirgu ba ja. Sai ya ce innal insana zalumun kafar, da sauƙi Ibrahim. Amma ya ce kaga mutum la zalum, mai yawan zalunci ne na me, na zaluntan kanshi, ya take dokan wanda ya mishi wannan ne, kafar mai kuma kawar da kai ne da butulci dangane da wannan ni'imar da aka bashi. Shi ne ma'anar da yake cewa kalilan ma tashkuru, yan kaɗan ne ƙwarai masu godewa zuwa ga Allah. To Allah ya rubuta mana godiya ga ni'imominsa. Allah ke cewa wala qad khalaqakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Allah ke cewa laqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sa'an nan mun suranta ku, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam, sa'an nan ka ce wa mala'iku su yi sujada ga annabi Adam. Fasajadu, gaba ɗaya suka yi sujada, illa iblis lam yakun min as-sajidin, sai fa iblis kadai ya kasance ba shi cikin masu yin sujada ga annabi Adam don girma. Idan ka kalli wannan aya za ka ga kamar aya ne da yake so, ayan yake zai nuna mana kamar halittar mu ne farko kafin annabi Adam, kafin a ce annabi Adam, mala'ika Jibril ko mala'iku su yi sujada ga annabi Adam. Tsarin ayan da ya zo kenan, wala kada khalaqnakum, mun halicce ku, thumma sawwarnakum, sa'an nan mun suranta ku, ko sai ce thumma qulna, sa'an nan muka ce lil mala'ikati, mala'iku, isjudu li adam, wa annabi Adam sallallahu wanda ka'ida a'a na ƙarshen shine na farko. Annabi Adam shine na farko, shi da aka halitta shi a karon farko, a karon fari. Na da fahimci wannan, shi aka halitta shi a karon fari wanda Allah ya mana bayanin sa daki daki tun a suratul Baqara. Qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan kawo wani halifa ta a ban ƙasa, haka ne. Dan kawo, zan zo da wata halifa ta a ban ƙasa wanda shi zai kawo sako na a madadina. A suratul Hijr Allah sai ya faɗa basharan kai tsaye, haka Allah ya faɗa cikin suratul Hijr. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam, ay wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Ce tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku lalai inni khaliqun basharan, ni ba zan halicci wani gangan jiki, zan halicci wani mutum gangan jiki, in ji Allah ke faɗa wa mala'iku. Zan halicci gangan jiki, shine in qala al malaikatu inni ja'ilun fil ardi Khalifa a can ai shi na nan basharan. Ya ce zan halicci wani gangan jiki min salsalin min hamayin masnun, daga wani tsantsan tabo wanda yake juyawa, yakan canza lokaci bayan lokaci. Kaga haka Allah subhanahu wa ta'ala yake fara wa na halicce shi, sa'an nan fa idza sawaituhu, yayin da na daidaita shi na gyara halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na jefa cikin zuciyarsa ko cikin jikinsa wata rai daga rai da na mallaka. A nan zai ƙara tabbatar da cewa ashe don rayukan bayi da rayukan dabbobi da rayukan aljanu da rayukan halittu gaba ɗaya na wane ne? Na Allah ne. Rayukan nashi ne, ɗauka yayi ya ba da shi yawa gangan jikin kama ɗayan aro. Ya ce wa mene wa fakatu fihi min ruhi, zan jefa cikinsa daga ruhi na ran da na mallaka. An ga nan kenan idan ka ce Annabi Isa dan Allah ne saboda Allah ya halice shi daga ruhinsa, to sai ka kira Annabi Adam a matsayin farko. Ga shi ma Annabi Adam Allah ya faɗa, zan jefa cikinsa daga me? Daga ruhi na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan faka lahu sajidin, za ku mai sujada. Wannan shi kenan, wannan ayyana nuna maka tun kan a halicci Annabi Adam din ma an faɗa mala'iku abin da zai faru. Zan halicce shi, zan fifita shi bisa wata hikima daga gare ni, sa'an nan na ce ku gaida shi a ta hanyar mai girmamawa. Kafin halicce shi an ba su wannan labari. To shi da Allah subhanahu wataala yake cewa ai bi ma'ana ai tun farko mun halicci Annabi Adam a karon fari da Allah subhanahu wataala. Mun halicce shi ne a karon mene? A karon fari. Allah ke mai yake cewa ai wala kada khalaqnakum thumma sawwarnakum. Ibn Abbas ibn yake cewa ai kalmar da Allah ya faɗa wala kada khalaqnakum thumma sawwarnakum ɗin nan bi ma'ana ai kullu fi aslabir rijal, an halicce ku ne daga me? Daga tsatso na mazaje. Ma'anan wala kada khalaqnakum thumma sawwarnakum, an halicce ku ne wala kada khalaqnakum, an halicce ku ne daga tsatson mazaje, ɗa namiji kenan ya Allah. Ai sun masawwar na kuma sun masukuru fil arhamin nisa, sannan sai aka suranta halittar ku a cikin mahaifan mata iyaye. Kina bin da suratul Tariq ya tabbatar da shi, falyanzur al insanu mimma khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat tara'ib. Ce mutum ya kalla mana ya duba ya tsokaci ya gani daga me aka halicce shi. Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiq, an halicce shi ne daga wani irin ruwa mai turkudar da juna yayin fitowarsa. Daga ina yake fitowa? Ya kharuju min bayni sulbi, yana fitowa daga tsatson ɗa namiji, wa tara'ib, da kuma tsakanin ƙirji goma mai kyamaci. To shi ne Allah ke faɗa, ai an suranta ku, ai an tabbatar da suran ku. Allah ya faɗa cikin tarihi da ko ce ayyul insan ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka, ko sai ce fi ayyi suratin ma sha'a. Ya kai dan adam, me ke burin ka dangane da sha'anin ubangijin ka ne? Ko ka manta ne alladhi ya khalaqaka fa sawwaka, ba shi ya halicce ka ba sannan ya daidaita halittar ba, fa adala, sannan ya suranta ka ya daidaita halittar ba, fi ayi surar da cikin kowane irin sura ma sha ne ya ga damar ka bai ya gina halittar ka. Duka wannan waye yi? Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ai mun suranta ku, mun tabbatar da suran ku a ban kasa. Wannan kuma yana cikin wane ne Sheikh Mahmud kuma yake cewa wannan ƙarin bayani na Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar da ni'imomin da Allah ya wa mutane. Bayan wala kada khalaqnakum wa lam yakhluqukum min wa makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun ɗin nan, mun ce wannan ni'ima ce na Allah. Sheikh Mahmud Gumi sai ya ce wannan aya ta wala kada khalaqnakum thumma sawwarnakum shi madoriya ne kan wata ni'ima ta musamman.
Cewa ai kafin wancan ni'ima ta waje Allah lakum fiya ma'aish, ko kun manta ne a farko, tun farkon ginin ko haihuwa ko kuma halittar baban ku annabi Adam, an halicci shi tsakanin mala'iku, an fifita shi da ilimi, an saka su ba girmama shi. Wannan shi ma baiwa ne. Sai ta yadda sai kun samu daraja tun daga wancan daraja na kakan ku annabi Adam, ɗoriya kan duk wani halittar duniya. Ya ce wannan shi wannan a shan babu ya ce wannan kamar ana na ƙara tura mana ne daga kaɗan daga cikin ni'imomin da ya mana a asali ma ni'imomin da farko farko, ba ma abin da ake rayuwa da shi ba. Tun ni'imar baban ku annabi Adam, ai tun daga wannan ni'imar ya ba an girmama shi cikin mala'iku, a gaban su ne ba suran tashi halittarsa an busa masa rai, amma tare da haka ya zo ya samu fifikon daraja da kima sama da su, kuma an buƙaci da su kyautata su ne su girmama shi ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi ne ba mu yake cewa shi ma wannan ai ni'ima ce, domin ai yayin da duk an tuna maka da neman nan ma kakanka, ai ba maka ne. Ina fahimtar nan neman nan wa na magabatarka, ai ni'imar ka shi. Kamar da dai bayani wa Yahudu ya yanke ba su labari Yahudu zamanin manzon Allah, ce kun kuma tuna wazulanna alaikum alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna wa salwa. Kun manta ba mu sa gidagidai sun yi rufi a kan ku ba? Wa anzalna alaikum al-manna wa salwa, sannan mun saukar da alman, bi ma'ana wani abinci ko abin sha, kace alman kaman abin sha, wa salwa da naman tsuntsaye mun saukar. Abin da zai baka mamaki, wannan aya an saukar da shi zuwa ga manzon Allah ya karanta wa Yahudawa wanda suke tare da shi a garin Madina. Sai Allah na cewa ba mu saukar da gizagizai ya muku inuwa ba, ba mu saukar da abin sha daga sama ba muku, ba mu saukar da naman tsuntsaye muku ba. Wanda a zahiri wannan saukarwan an saukar da shi ne ba tun zamanin Annabi Musa. An saukar da ba Yahudawa ne tun zamanin Annabi Musa, ba Yahudawan garin Madina ba ne. Amma tun kakanninsu da iyayensu ne Allah sai ce mun saukar muku, mun muku girgije, mun sa girgije ya muku inuwa, mun sauka muku da tsuntsaye, mun sauka muku da abin sha. Ka ce su ne sun yi amfani da shi. Tun da saukar da iyayensu ne, al'amarin ya bi su. Ce ma muku yake cewa wannan shi ne hikima da Allah ya zo da bayanin annabi Adam a ƙarƙashin wannan, don ɗoriya kan ni'imar farkon da ya mana bayani na sanya mana ababen rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kenan wannan na nuna cewa ai annabi Adam lalle an halicce shi ne daga sulala, mu kuma halicce mu kamar yadda ma Ibn Abbas yake cewa ai inna ibn Adam, inna al-murad bi hada al-adam ko Adam makhluqin bil salsal. Shi annabi Adam an halicce shi ne da wata asali na tabo na yau a wurin da aka halicce annabi Adam. Sai ya ce wa zurriyatahu makhluquna min nutfa. Amma zuriyar annabi Adam kuma ai an halicce su ne daga dogon mani. Shi kanshi ba uban an halicce shi ne daga yumbu tabo, amma zuriyarsa kuma an halicce su ne daga me? Daga dogon mani, ba wace yumbu ba. Amma shi wannan yumbu na tabon na asali shi ke naso a cikin jikunan bayan Allah, ta yadda Allah yake sarrafa, yake safara shi ya koma ya zama ruwan jini, ruwan menene, ruwan maniyi, shine a cikin shi zai wannan halitta bisa hikima na Allah subhanahu wataala. Shine Allah sai ya ba mu labari tun daga farkon da canjawa. Allah sai ba mu labari cikin suratul Mu'min ko Allah ke mana kana khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة لتبعثون. Ƙarshe ke da farkon ku zuwa ƙarshe ne.
A wannan ayar sai take ta rayuwa na Adam har zuwa rayuwar aka koma a tashin alƙiyama. Allah ce wala kana khalaqnal insana min sulalatin min tin. Hakika mun halicci ɗan adam, ko ka ce mun halicci annabi Adam min sulalatin min tin, daga wata irin wata asali na tabo. Waja'alnahu fi qararin makin, ko sa sun maja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sa'annan daga wannan zuriyarsa kuma sai muka fara halittar zuriyarsa daga alaƙa, wata ɗigon maniyi nashi shi annabi Adam. Fi qararin makin, mun sanya wannan ɗigon maniyi a wata irin wata matabbata amintacciya mai tabbatar su mai aminci. Allah ya ce thumma khalaqna alaqatan mudghatan. Sa'annan mun halicci ɗigon maniyin ya koma gudan jini. Fa khalaqna alaqata mudghatan, mun halicci gudan jini ya koma tsoka. Fa khalaqna al-mudghata idaman, sannan wannan tsoka mun saka kashi a cikinsa, mun saka jijiya a cikinsa da fatuka. Bai faka sauran izama lahman, sai mun lulluɓe wannan tsokan da ya kumbura da ya jijiya da hannaye ɗin, mun lulluɓe shi da fata. Thumma anshana wa khalaqna akhar, sai muka fitar da shi wata halitta kuma sabuwa fil ba ka dan adam. Allah ce thumma innakum ba'da zalika lamayyitun. Ka rayu a duniya kuma bayan ka kashe ka a duniya ka. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Ranar tashin alkiyama kuma ta yi da da kai kamar tsirrai kawai a maka ce. Wannan shi dan adam da zuriyarsa gaba ɗaya. Lifestyle ɗin ki da gaba ɗaya kashi. Duka wannan Allah ya ba mu labarin da Sheikh Mahmud Gumi a matsayin gode kuma ni'ima da yawa ɗan adam. Ni'imar da yawa ɗan adam. Allah ke cewa ai shi ki da ba menene ba bayan da ba haka fa qulna lil malaikati isjudu li Adam. Muka ce wa malaiku, sun fa qulna lil malaikati, mun ce wa malaiku isjudu li Adam, ku yi sujjada ga Nabi Adam. Fa sajadu, sai suka yi sujjada gaba ɗayan su, illa Iblis aba, sai fa Iblis shi ne shi kaɗai da ya ƙi yin wannan sujjada. Lam yakun min as-sajidin, bai kasance cikin masu yin sujjada, bai kai cikin masu sujjada, bai ma'ana shi yayi. A wani ruwaya sai ce illa Iblis aba, ko illa Iblis aba an yakuna ma'a sajidin. Anan illa Iblisa lam yakun min as-sajidin, sai fa Iblis bai kasance cikin masu sujada ba. Amma suratul Hijr sai ya ce illa Iblis aba an yakuna min as-sajidin, an yakuna ma'a sajidin, sai fa Iblis sai ya ƙi ya kasance tare da masu yin sujada. Allah ke cewa qala, Allah sai ce da shi a ma mana aka Allah tasjuda id amartu kakar kai ce me ke gare ka, me ya hana ka ka yi sujada dangane da abin da na umarce ka ka ba sujada gare shi? Me yasa ba kai ba? Qala ana khairu min, ya ce abin da yasa bai wuce ni na fi shi ta kowane gefe, na fi shi. Khalaqani min narin wa khalaqatahu min tin. Ka halice daga wuta, shi ka halice shi daga yin wuta. Za ka kina ta yaya kuma zan girmama shi da kai shi a matsayin girmamawa? Ba zai yi. Ma naka a wancan ayi wanda cewa a ma menene malaka, a wancan ayi ce malaka Allah ta kuna wa asali, me yasa baka zan cikin masu sujada ba? Sai ya ce me? Sai ya ce a ya ce aya, sai ya ce me? Lam aqul li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hamain. Ya ce ni ba zan taɓa kasance da gangan jikin da ka halitta shi daga wata irin asalin yin bumi canzawa ba, zan yi ba, zan yi ba. Ina kallo ne an ɗiba yumbun an suranta shi an kwaba shi, sa'an nan an ije shi yana canza lokaci bayan lokacin na kallo, sannan busa mai rai tana ce da zo da girmama shi, ba zai yi ba. Kaga wannan shi ne abin da ya faɗa, shi ba zai yi wannan su da Allah ke cewa ai ba mai ana khairu min, na fi shi alkhairi, khalaqtani min nar, don ka halitta shi daga tabo, mai ka halitta shi daga min wuta, wa khalaqtahu min tin, sannan ka halitta shi daga yau. Hadisi ya tabbata daga Aisha ne kare daga data, yana cewa manzo qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa wani qadil mala'ikatu min nuri, an halicci mala'iku ne da haske, wa kulika iblis min marijin min nar, iblis kuma shedan kenan halicce shi ne daga tartsatsen wuta, daga harshen wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulika adamu mimma wusifa lakum, an halicci annabi Adam kuma daga abin da aka suranta muku, shi ne min sulalatin min amayin masnun, ko min salsalin min amayin masnun, ko min sulalatin min ɗin, duka wani. An halicci annabi Adam kuma daga abin da aka tsoranta muku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Abbas yake cewa, ko Imam menene, Imam Ibn Ali Hisham yake cewa, Ibn Sirin yake cewa farkon wanda ya yi kiyasi ko farkon mai kiyasi a rayuwa ta duniya gaba da shi ne. Da dole ya kiyasi ne yi tun na halicce shi daga wuta ne, annabi Adam halicce shi daga yunƙu ne, yanzu waye wani? Kaga wuta ya biyo mu, haka ne? To in ko wuta ya biyo mu, ya dace wa zai kai da wani kuma kenan? Ai na ƙasa ne zai gaishe da na sama kuma kenan. Ina ba dan wani wannan, kaga wannan kiyasi ne, kiyasi ne. Yasa Ibn Abbas yake cewa ai awwalu ma qasa iblis, farkon wanda ya kiyasi na ilimi iblis. Shi ne kiyasin yana kalla tushen halittarsa da tushen halittar annabi Adam ta wurin da shi yake buƙatar a samu girmamawa. Idan farko ko sinadarin halittarka ya fi sinadarin halittar wani, yanzu kai da kafi wani daraja, in an zo gaisuwa da girmamawa shi ne ya kamata ya girmama ka. Ga wannan kiyasi. Ya ce awwal ma qasa iblis, farkon wanda ya kiyasi na ilimi shi ne iblis, shi ne yake faɗan wannan. Ai wa ma ubidat bi shamsin wal qamar illa bi maqayisi, bi maqayisi. Yace ai ba bautawa rana da wata ba sai ta hanyar kiyasi. Don haka ba kowane kiyasi ba ne za a karɓa. In shi yin kiyasi ne ya sa ya yi bautawa, ya ki girmama annabi Adam. Shi ne malam ke cewa kun san cewa bautar ranar da ake yi da bautan watan da ake yi, so tare masu bautan kiyasi ne ya kai su zuwa wannan zamiya. Kiyasi, kiyasi. Wacce to rana ne idan ya fito duk duniya sai an gani, sai ka bar wani abu guda ɗaya ne idan ya fito kowa sai ya gan shi, sannan kowa na kallon sa matsayin yana ganin sa, ko shi ne guda ɗaya. Kaga wani kuke kiyasi. Ko wata idan ya fito duk duniya da suke dare a wannan lokacin sai sun ga wannan wata, kuma kowa yana kallon watan da daidai gefen sa. Haka ne ko ba haka ba? Kana nan kana kallon wata da daidai sai wanda yake kire ma yana ji a gefe na kire ma yana kallon watan a gefen sa yake. Wanda ke Abuja haka yake kallon watan. Wanda zai bar ƙasar nan Najeriya ce wata ƙasa, misali ka ce kamar Ingila, wanda muna da dare lokaci guda da su, sai dai awa 1 ko 2 tsakanin mu. To shi ma idan zai ɗaga kansa a Ingila yana kallon wata a sai ta sai kuma wata ne guda ɗaya. Kaga ko ya yi kenan. Kaga wannan shi wani kiyasi ne wanda ya sa dole aka cewa ya dace a kama kafa da shi don me? Don neman buƙata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ya sa ke bauta musu don ko da yin kiyasi, kiyasi ba zai zama karɓaɓɓe ba. Abin da ake so biyayya ne ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuna ƙara tabbatar mana cewa haka kai ma yau da kullum yayin da ake dora ka kan hadisin manzon Allah, ana ƙoƙarin dora ka kan sunnar Manzon Allah, kar hankalin ka je kan fikirin ka kawai da tunaninka da kaifin basirar ka na rayuwar duniya, shi kana son ka tusa cikin addini, to kai wasu. Muna hira da wani yaya na wani lokaci, Akan maganar hoto sai ce ai ba shi da amfani. Kamata ya kawar da su a gidan da biyu wanda ya ce duk gidan da akwai hoto mala'iku rama ba sa shige wannan gida. Da mun ke ce ja to da ta yaya kuma za ka wani gida ga hoto a ciki, sannan ga wani mutum da ya tashi mutuwa sai ya mutu da kalmar shahada, to ya kake so ka faɗa mun kenan? Ka ga wannan sabon kiyasi ne na shi ba. In da ce mala'iku na ba shiga gidan da akwai hoto, to kaga mutum zai yi wuya a ce zai mutu da kalmar shahada sannan ba mala'iku na ba da shi. Sai da manzo Allah ya tabbatar duk wanda ya mutu da kalmar shahada shi ne ƙarshen maganar sa, ladan shi ne shiga aljanna. Dan aljanna kuwa ai masu karɓar rayukan su ne mala'iku rahama. Haka ne? To ga hoto a gidan, sannan ga wani ya mutu kuma da kalmar shahada. To ya kenan? Kaga wannan kiyasi ne ƙoƙarin saka kuma ba wai gaskiya ba. To haka ne yayin da ake ƙoƙarin nuna maka sunnan manzon Allah, sunnan manzon Allah, to ki abin da ake buƙata kuma in ya tabbata manzon Allah ne ingantacce kai biyayya. Ba kowane shari'a musulunci ba ne tunani na iya hange hikimar da ke ciki. Wasu shari'a, wasu dokokin ana buƙatar ka ji sabila ne wa ala, ba buƙatar ka saka tunanin ka ci. Don ko manzon Allah da ya zo da ya karantar da duniya addini, wasu dokokin manzon Allah ya kan faɗa wa sahabbai hikima da ke cikin wannan dokokin. Wasu dokokin kuma manzon Allah baya faɗa musu hikima, sai dai ba su umarnin kawai, kuma su za su bi umarnin ne kawai. Don haka ba ka'ida ba ne ba ka bin shari'ar Allah sai ka san hikimar da ke ciki, ba ka'ida ba. Wanda aka sanar maka da hikimar da ke ciki, wannan ƙarin ilimi ne, ƙarin falala ne kan falala. Ka bi umarni kuma ka san hikimar da ke ƙarƙashin umarnin, wannan doriya ne da falala a kai, amma ba ka'ida ba ne. Wata dokar na buƙatar sami'ina ne karo wa ata'a, bai buƙatar bincike, bai buƙatar ka saka wani tunaninka na falsafa a ciki, ba buƙatar wannan. Domin ka sa wannan, to abin da ne zai samar da kai kenan. Don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa ai nan shi da ya ce ba zai yi wannan biyayya ba, don dalili kuwa sinadarin halittarsa ya fi sinadarin halittar annabi Adam. Tunda kuma sinadarin halittarsa ya fi sinadarin halittar annabi Adam, ya dace shi ne babba, annabi Adam shi ne na ƙasa. Wa ba da zai wace babba ya gaida wanda ke ƙasa, sai dai na ƙasa ne ya gaida babba. Wannan shi ne kiyasinsa. Shi sa sai ka ga wanda bai halakar da shi kiyasi. Shi yasa kai kiyasi malamai zai ce maka wannan kiyasi ne wanda an karɓa, wani lokacin da ce maka wannan kiyasi ne ba amfani. Ga na kiyasi bai yi ba. Don haka ka'ida na shiga musulunci sami na kunu wa ala. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya na can cikin suratul Baqara, Allah ke cewa lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ke cewa ai Allah ne abin da ke sammai bakwai da abin da ke ƙasan bakwai gaba ɗayan su na Allah. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ko wa in tubdu ma fi anfusikum, ko ku bayyana da abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah. Dan tashin kiyama Allah zai muku hisabi da shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, domin Allah mai iko na kan dukkan komai. Wannan bayan da ya sauka ya wa sahabbai tsauni, ya wa sahabbai girma. Ce ya Rasulullah, duk da abin da muka bayyanar da ma abin da mun kuri wa sirrin wa ma faɗa ma kowa ba, mun labarta shi a zukatanmu ne kawai, shi ma samun hisabi da shi. Sahabbai sun shiga damuwa, musamman a ba wani da ne ko wani makamancin wannan. Yake wani manzo Allah, manzo Allah ke ce kan ku faɗa irin abin da Yahuda su faɗa, samina wa sai ko dai ku ce ku je ku dinga faɗa samina wa sami amanna samina wa, mun imani mun ji mun bi.
Mun yi imani, mun ji, mun bi. Ruwaitan hadisin sahabin da ce wallahi ba mu gushe ba muna je muna faɗin abin da manzon ke faɗa mana kaɗan gudu sai ga ayan amana rasul da sauka. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Ai manzo yin imani da abin da aka saukar a gare shi, mummunin da ke tare da shi ma su ma sun yi imani. Sai Allah na yabon su akan abin da manzo ya dora sa. Kullum amana billahi wa malaikatihi, kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Sai Allah ya maimaita abin da manzon Allah ya saka su faɗa. Ba manzon ya ce zai ce sami'na wa ata'na ba, Allah sai na bayar labari har ma suna cewa sun ji sun bi da غفرانك ربنا وإليك المصير. Yace la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai abin da ya fi ƙarfin da abin da za ta iya. Allah sai ya ce ba na yarda dai. Duk addu'an da kuma ya sunan wannan aya ta amara rasulu an sanni shi ne cewa ba na yarda. Kaka dora mana abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ce na yarda. Kaka dora mana abin da ba za mu iya ba, Allah ya ce na yarda. Kaka dora mana abin da ya fi mantuwa, Allah ya ce na yarda. Duka dalilin sami'na wa biyayya kawai. Ƙoƙarin saka tunanin ka ciki za ka dawo kan ruwa ne kawai. Za ka dawo kan ruwa ne. Biyayya kawai. In kai biyayya kuma wallahi ko da dokan mai tsauri ne Allah sai ya sanya maka wuta. In tattakullaha yaj'al lakum furqanan ne. In tattakullaha yaj'al lakum furqanan. In kun ji tsoron Allah wallahi Allah zai sanya muku wuta. Al-furqan bi ma'ana makharajan. Zai sanya muku wuta. Za ka ji tsoron Allah ko shi da za ka kamar karɓa abin da aka ba ka. Za ka yi magana a ce kuma za ta ce kaza. Kan hankalin ke je kan wahalar umarnin. A hankalin ke je kan girman waye ba da umarnin. Nan ne zai baka dama sai ka gamsu cewa eh ko da a yi ɗauka kana kallon umarni ne mai tsauri, Allah kuma ya ce ma wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya wahala da tsauri na cikin wannan addini. Za ka kai ne kana ganin illa a tsauri amma ka bincika ka samu natsawa za ka akwai sauƙi a cikin babu wahala. Za ka yi. In ma ya yi tsaurin gare ka to za ka samu mafita wurin Allah. Kai dai ka yi imani da tsoron Allah. Kai dai ka yi imani da tsoron Allah. Wannan shi ne abin da ake buƙata a wurin musulmi. Yayin da aka samu wannan ko shakka babu zai zama ka je ba kenan ka tabe na gane za mu fasa da kuma da Allah ba mu lada na kure da ke ciki kuma Allah ya tsada da Allah ya yi mana. Muna fata kafin nan mu yi salati ga manzon sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon ka ya Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu da malaman da suka rigaye mu, marasa lafiyar mu gida asibiti muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Haka kuma kowa da buƙatun shi na yau ko mu mazan mu da matan mu da suka roƙo musu addu'a. Kowa da buƙatun mu na buƙatun su na alkhairi ya Allah ya biya mana. Kowa da buƙatun na rayuwa dole ya ɗaya Allah nuna maka matsalar mu. Akwai wani daga cikin ɗan uwanmu yana roƙon addu'a wurin ku bayan Allah, an yanke da nafin sun kama jikarsa mace. Don haka akwai wata kuma da kuma kaga suna da yawa ke. To ya Allah ku saka wayannan bayan Allah cikin addu'a. Ba ma su kaɗai ba, duk inda musulmai suke hannun irin wayannan mutane, ya Allah ka sanya musu mafita ya Allah. Ka ƴanto su ka kwato cikin koshin lafiya ya Allah. Su wayannan miyagun mutane kuma muna roƙon Allah ka shirya mana da su ya Allah. In masu shiriwa ne, idan ba masu shiriwa ba ne to ya Allah ka amintar da mu daga sharrin su, wayanda suke hannun su ka kwatar da su, ka ƴanto su. Mu da mu shiga hannun su ba kuma ya Allah muna roƙonka ka hana su ko ka hana mu mu shiga hannun su ya Allah. Da shauran mutanen mu, yan uwan mu da yan kasuwan mu, nisa da na kusa, matafiyan mu nisa da na kusa, ya Allah muna roƙonka ka aminta da su zuwa tafiyar su dawo wasu. Jami'an tsaron mu na musulmai, ya Allah duk kalubalen da yake wannan gida na tsaro, ya Allah ka ba su kariya daga gare shi ya Allah. Duk wata matsala Allah ka kare su daga gare shi ya Allah. Sannan musulmai, mu musulmai da musulunci Ya Allah, ka ba mu amfanuwa da su, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.